A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, mun leƙa cibiyar gwajin cutar sankarar bakin mahaifa ta farko da aka buɗe a arewa maso yammacin Najeriya a Kano don ganin mutane sun fara amfani da ita. Masana kiwon lafiya a Nijar sun buƙaci jama'a, musamman waɗanda ke shirin yin aure, da su riƙa yin gwajin kafin aure domin rage hayayyafar yara masu sikila. Muna kuma ɗauke da rahoto kan hukuncin Kotun Kolin Amurka na yin fatali da hukuncin Roe v. Wade da ya ba mata 'yancin zubar da ciki a ƙasar. Sannan idan muka leƙa Jos na Najeriya, za a ga yadda wata ƙungiya ke amfani da koyar da abinci a matsayin hanyar samar da zaman lafiya tsakanin ƙabilu da addinai daban-daban. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu buɗe shirin ne daga jihar Kano a Najeriya, inda cibiyar gwajin cutar sankarar bakin mahaifa da aka buɗe a Jami'ar Yusuf Maitama ta fara aiki gadan-gadan. Cibiyar ce dai irinta ta farko a arewa maso yammacin Najeriya, kuma za ta riƙa yi wa mata gwajin cutar ne kyauta a wani mataki na yaƙi da cutar. Baraka Bashir ta ziyarci cibiyar, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Bincike ya nuna cewa sankarar bakin mahaifa na da yawa a nahiyar Afirka. A nan arewacin Najeriya, kimanin kaso 50 na mata ke samun sankarar bakin mahaifa a jihar Kano. A Zariyan Kaduna kuwa kimanin kaso 70 ne, sannan a Jos na Plateau kaso 73 na mata ke da wannan lalura, yayin da Maiduguri na jihar Borno kaso 60 ke fama da wannan lalura. Ana kuma gudanar da wannan gwaji ne kyauta a jami'ar. Khadija Musa ma'aikaciyar jinya a asibitin gwamnati na Kabuga, inda a nan ne mata ke taruwa domin a ɗauki samfurinsu, daga nan kuma a kai cibiyar gwajin na Jami'ar Yusuf Maitama.
Wannan screening din muna yin shi every Thursday, mukan farawa daga ƙarfe 9 sai dai inda hali yayi, because wani lokacin mukan kaiwa har ƙarfe 2. Kuma normally muna yi wa mata screening daga ɗaya, mukan yi wa mata at least 20-25 a rana.
Umar Faruk shi ke kula da ɗakin gwajin, ya bayyana mana yadda ake wannan gwaji.
Daga lokacin da aka ɗauki sample na mata wanda za a ɗauka a gabansu, idan aka ɗauki sample ɗin, za a zo da shi cikin abin da muke kira VTM. So saboda a yi maintaining integrity ko kuma shi virus ɗin kai ya lalace har a zo da shi a lab mai gwajin shi. So wannan process ɗin yana ɗaukan kamar awa 5 daga lokacin da muka zo da sample ɗin, muka yi process ɗin da ake kira extraction. Daga extraction sai mu yi abin da ake kira amplification ko PCR. So shi PCR ɗin nan zai yi ƙoƙarin ya ƙara yawaitan wannan virus ɗin yadda za mu iya ganin shi.
Dr. Iman Haruna, wacce ta jagoranci kafa wannan cibiya, ta bayyana dalilin da yasa suka buɗe wannan cibiya da taimakon cibiyar da ke kula da ci gaban jami'ai ta TETFund.
Ina son ni in kawo ƙarshen wannan matsalolin da kuma yanayin yadda in an yi screening ɗin nan, wato in an yi wannan test ta san za a gano waɗanda suke da matsala da wuri. Duk wanda suke da matsala za a yi musu abubuwan da ya kamata. To shi sa na rubuta wannan takarda, na yi submitting, na kai TETFund, har na je na yi defending, har kuma suka yi da suka bani wannan tallafi, na zo na buɗe wannan lab ɗin. Sannan kuma a yanzu haka mun fara screening na mata 1,500 a Kano, Katsina, Jigawa. Yanzu haka mun ci concept note again, wanda muna fata za a kuma ba mu tallafi insha Allahu da za mu shiga Abuja, Nasarawa da kuma Jos insha Allah.
Dr. Iman ta ce kimanin sama da mata 1,000 ne za su samu wannan gwaji kyauta a arewa maso yammacin Najeriya. Baraka Bashir, Taskar VOA daga Kano a Najeriya.
A jamhuriyar Nijar, masana a fannin kiwon lafiya sun buƙaci jama'a, musamman waɗanda ke shirin yin aure, da su riƙa yin gwaji kafin aure domin sanin irin rukunin jinsinsu don rage hayayyafar yara masu sikila.
Wasu iyaye da 'ya'yansu ke fama da cutar ta sikila a Niamey sun koka da tsadar magungunan cutar da kuma yadda karatun 'ya'yan nasu ke gamuwa da matsala saboda cutar. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton.
Kimanin dai mutane miliyan 50 ne ke fama da cutar ta gurɓatar jini ko sikila a duniya. Jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da wannan cutar ta fi yin ƙamari, inda kashi 23 a cikin ɗari na al'ummata ke fama da cutar. A nan muna cibiyar da ke kula da masu fama da wannan cutar ta sikila a birnin Yamai. Wannan cibiyar dai na karɓar kimanin mutane 8,000 masu fama da wannan cutar a shekara da ke fitowa a sassa daban-daban na jamhuriyar Nijar. Akasarinsu kuma yara ƙanana ne. To sai dai babbar matsalar da iyayen yaran da ke fama da wannan cutar, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi, suka koka da ita, ita ce ta tsadar magani.
In ciwo ya tashi, babu rana babu dare, kowane lokaci ya tashi. Wata rana in ya tashi akwai kuɗi na magani, wata rana in ya tashi babu kuɗi, kuma magunguna tsada gare su.
Suivi kya da komi kya da su to su taimaka muna, su ka muna gudunmuwa da magani da abin da ya kamata diyan mu su bar wahala.
Wata rana abin da ban tunawa, an taba rubuta mini vaccine mutum guda sai e mil jika dari an ka rubuto mini vaccine. Na huce farmasi 20 Yamai, ina juya ina gani wane prix ne ya sauti.
Ganin yadda maganin wannan cutar ta sikila ko emasi ke da matuƙar tsada a jamhuriyar ta Nijar, ƙungiyar likitoci na ƙasa da ƙasa ko Medecins Sans Frontières ta ɗauki nauyin kulawa da yara masu fama da wannan cutar sabuwar haihuwa zuwa 'yan shekaru 5 a duniya kimanin 260 a garin Madarunfa da ke cikin yankin Maradi, kuma kyauta. Wannan tsarin na ƙungiyar likitocin na ƙasa da ƙasa ya sauƙaƙa wa iyayen yaran da ke fama da wannan cutar da dama a garin na Madarunfa. Maryama Lauli, 'yar kimanin shekaru 25 a duniya, na ɗaya daga cikin iyayen da likitocin na ƙasa da ƙasa ke kulawa da 'ya'yansu a garin na Madarunfa. A nan tana shirin kai ɗanta mai fiye da shekara 1 a duniya a asibiti, wanda cutar ta sikila ta fara bayyana a jikinsa tun yana da watanni 7 a duniya. Kuma sannu a hankali yana samun sauƙi sakamakon kulawar da yake samu wajen waɗannan likitocin na ƙasa da ƙasa.
Muna masu godiya, muna sa masu albarka saboda kula da suke mama da yara. Wani maganin ai kaga talaka ba a sayan shi, ya ƙarfin shi. Kenan dole sai likita ce za ta kula ta baka shi kuma kyauta.
Babban dai rigakafin wannan cutar ta sikila ko amosanin jini shine yin gwaji kafin aure.
Ka gwada jini, in ka ga kai da wadda kin zaku armi juna tana ɗauke da cutar, kai ma kana ɗauke da ita, sai ku nisanci juna. Dan zuwa gaba ake gudu matsaloli. Cuta ce da ko da yaushe mutum kana likita.
Albarkacin ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin yaƙi da wannan cutar ta sikila a duk faɗin duniya ta 19 ga watan Yuni, cibiyar da ke kula da masu fama da wannan cutar a jamhuriyar Nijar ta shirya wani kamfe na musamman na yin gwaji na wannan cutar tare da taimakawa masu fama da wannan cutar da jini. Yusuf Abdullahi, taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To a game dai da wannan cuta ta sikila, Alhassan Bala ya tattauna da Halima Nagado, wacce ta kafa gidauniyar yaƙi da sikila ta Impact Sickle Cell Foundation a Najeriya, wacce ta yi mana ƙarin haske a game da larurar.
To na dai kafa wannan ƙungiya ne sakamakon cewa na yi fama da yaro da mai cutar amosanin jini. Sannan kuma mahaifiyata ma ta yi fama da ciwon. A taƙaice ma dai kakata ta yi fama da yara huɗu da suke da wannan ciwon. A lokacin da za mu yi aure, iyayena sun yi iya ƙoƙarin su tabbatar cewa na auri AA, amma kuma sai aka samu akasi. Mai gidana ashe shi AS ne, aka ce shi AA ne. Muka yi aure, to bayan na fara haihuwa sai kuma ni ma zan samu kaina a cikin wannan ƙarangiya. Na haifi yaro mai ɗauke da cutar sikila. Mun wahala sosai da shi. A lokacin na samu kaina a cikin wani hali na tunanin cewa to idan har ni ma zan wahala da ilimina da kuma rufin asiri na iya gwargwado, to ina ga wanda yake da ƙaramin ƙarfi, to yaya zai yi? A taƙaice ma dai wannan yaron dai muka rasa shi yana shekara 11 a shekara ta 2012. A lokacin bayan mun rasa shi na dinga tunanin cewa to me ya kamata na yi ni ma in tallafa? To shine fa sai na yi tunanin cewa to abin da ya kamata na yi a daidai daidai ƙarfi na shine ni ma in kafa ƙungiya in jawo hankalin mutane. In yi faɗakarwa, na yi hattara, sannan kuma in tallafa wanda suke da wannan ciwo. Saboda ciwon amosanin jini ciwo ne da ba za ka iya bayanin shi ba sai wanda yake ɗauke da shi.
Shin wanne irin ƙaimi ƙungiyarki take don ganin cewar al'umma sun yi wannan gwajin jini kafin aure?
To na ɗaya dai muna faɗakarwa, muna jawo kan hankalin matasa, sannan kuma muna jawo hankalin iyaye, sannan kuma da makarantu, sannan kuma muna kuka zuwa gwamnati cewa a tabbatar an jawo hankalin al'umma cewa su yi hattara. Duk lokacin da za a fara ma soyayya ba ma aure ba, a tabbatar cewa an duba jinsin jini, saboda kada a samu kai a cikin wannan hali na ciwon amosanin jini.
Baya ga wayar da kai, shin kuna yin wani abu ma waɗanda ke ɗauke da cutar ma karan kanta?
Eh, ƙwarai da gaske. A yanzu dai a taƙaice muna da yara 150 da muke kula da. Muna ba su magani a kowane wata 3, sannan muna tabbatar cewa an yi musu kamar test test haka na duba malaria ko kuma yanayin jinin jikinsu. Muna dai tabbatar cewa dai suna cikin ƙoshin lafiya. Kuma a yanzu ma muna da yara sama da 1000 da suke kan layi da ba su samu shiga ba, saboda abin na buƙatar taimako da sauransu.
Masu kallon mu, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi maku ta wannan makon ita ce, yaya kuke kallon matakin da gwamnatin jihar Zamfara a Najeriya ta ɗauka na amincewa mutane su nemi lasisin mallakar bindiga domin kare kansu daga har-haren 'yan bindiga? Nura Shagirawa ya ce, wannan mataki ne mai kyau saboda hukumomi ba su ɗaukan mataki, saboda haka a bar al'umma ta ɗau matakin da kanta. Sai Mujtafa Umar Muhammad shi kuma ya ce, ina kallonsa a matsayin gazawar gwamnati kuma abu ne wanda bai dace ba, domin yin hakan ka iya janyo yawan aikata kashe-kashe wanda ba a ji ba ba a gani ba. Sai Yakubu mai aski ba daraka da magaran shi kuma ya ce, hakika wannan umarnin da gwamnatin jihar Zamfara ta bayar na mallakar lasisin bindiga domin kare kai sam bai kamata ba, don haka sai dai mu ce Allah ya kawo kwanciyar hankali a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Sai Halima Sani Gadanya ta ce kwata-kwata bai dace ba, domin mallakar makami a wurin al'ummar gari ba zai haifar da mai a ido ba. To yaya za a ba mutane damar mallakar makami?
To madalla, wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Masu kallo, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Hi, hi, you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani Baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, my mama. Can I be the one for you? Tell me, where did you come from?
Babombeli bakaunda mu chalo chesu. Babombeli bamakasa mu chalo chesu. Babombeli.
Dakarun Najeriya da ke yaƙi da ƙungiyar Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar sun ce ba za su huta ba har sai an kuɓutar da sauran 'yan matan Chibok da ke hannun ƙungiyar. Sojojin sun bayyana hakan ne a lokacin da suka gabatar da biyu daga cikin 'yan matan Chibok da suka kuɓuta a baya-bayan nan bayan sama da shekaru 8 a hannun mayaƙan. Matan sun ce akwai wasu kusan 20 daga cikinsu da suke dajin Sambisa inda aka aurar da su ga mayaƙan Boko Haram. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton.
Shekaru 8 da suka gabata dai waɗannan 'yan mata sun kasance a hannun mayaƙan ƙungiyar Boko Haram bayan da mayaƙan suka kwashe su a cikin makarantarsu ta kwana da ke ƙaramar hukumar Chibok a jihar Bornon Najeriya. Ga dai bayanin yadda waɗannan 'yan mata suka samu kuɓuta daga hannun mayaƙan.
Ranan da yamma sojoji sun kai yaki a jejin Gazuwa. Mu da Boko Haram duka aka gudu, maza da mata muka gudu. Shine na ɓuya a ƙarƙashin bishiya, na ce baran sake kwana a jejin nan ba.
Zan tafi Najeriya gurin sojoji su kai ni gurin iyayena. Da ina tafi ina gudu ina gudu ina ga hanyar Boko Haram sai in bari in shiga jeji. Dare ya same ni sai na kwanta a ƙarƙashin bishiya. Da gari ya waye tukuna na hau kan kwalta da yaron a bayana sai ruwa a cikin gora ina bashi. Na samu sojoji sai na ce ku taimaka min ku kai ni guri iyayena. Ni ce 'yar Chibok da Boko Haram suka kwashe mu a makarantar nan. Sai suka ce ba komai a jikinki, sai na ce babu. Sai suka ce in sun ce yaro na in aje. Suka ce in cire hijabi, sai na cire. Sai suka ce to ki zo. Suka bani abinci. Sunan yaro na Usman. An kashe baban shi.
Zama can ne ba daɗi shine kuma babu a zuciya na. Dama gudu ne a zuciya na ban samu hanya ba. In sojoji sun kai ziya wannan sun kai hari ma sun kai yaki za su kwashe mu a cikin moto su kai mu bayan daji ta gefe bita sai mu je mu zauna ta can haka. Da din Maryam ne sun samu amma yanzu kuma Mary ne. Dama ni Kirista ne. Eh, na gode ma sojojin da sun riƙe ni har yau suna duba lafiya na.
Rundunar sojojin Najeriya sun ce ba gudu ba ja da baya har sai sun kuɓuto da ragowar 'yan matan da ke hannun mayaƙan.
Waɗannan yara 'yan mata ne ba san komai ba. Mutanen suka ɗauke su suka je suka wulakantar da su. Kuma mun san akwai saura. Aniyan mu shine mu fitar da dukkansu daga cikin jaji. Shi yasa kuma kake gani ba za mu iya zuwa ko ina kawai mu dinga bombing wurare ba domin irin su. Mu muna son mu same su da rai. So shi yasa komai muke da hankali muke mu tabbatar cewa mun same su duka.
Masu fashin baƙi dai sun ce nasarar da ake samu wajen kuɓuto waɗanda aka yi garkuwa da su yana da nasaba da canza salon yaƙi da rundunar sojoji suka yi.
Wataƙila wannan salo da aka ɗauka, ina ganin shi ya kawo mana hanyar kawo ƙarshen wannan ibtila'i da Allah ya ɗora mana. An kuma ina ganin yadda aka ɗauko hanyar sauran ma nan kusa ba da daɗewa ba za a samu a ceto su ko kuma su fito da kansu. Halama ya nuna cewa abun ya zo ƙarshe, inda kuma ana ganin ana kusa da inda za a samu sauran. Da kuma saura da suke hannu, ai ba za a ce su kawai ake yi ba. Ina ganin kafin a samu na Chibok sai an samu sama da 300, 400. Amma da yake su ɗin ba su yi suna sosai kamar na matan Chibok ba, ana samowa a kullum samo su ake.
Tun dai ranar 14 ga watan Afrilun shekarar 2014, mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka sace 'yan mata sama da 200 a cikin makarantarsu ta kwana da ke ƙaramar hukumar Chibok a jihar Borno, Najeriya, inda daga bisani aka yi nasarar kuɓuto da wasu daga ciki. Babban buƙatar sauran iyayen 'yan matan shine gwamnati ta cika alkawarinta da ta ɗauka musu na ceto 'ya'yansu. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
A zama karo na biyar a game da bincike kan harin da aka kai kan ginin Majalisar Dokokin Amurka a ranar 6 ga watan Janairu na shekarar 2021. Masu bincike sun yi cikakken bayani kan yadda tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya matsa wa manyan jami'an tsaron ƙasar lamba da ayyana sakamakon zaɓen shekarar 2020 a matsayin wanda ba sahihi ba. A wannan rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Catherine Gibson ta ce wasu 'yan jam'iyyar Republican sun nemi a yi musu afuwa, ga kuma rahoton nata.
Masu bincike na Majalisar Dokoki sun nuna hujjoji cewa yunƙurin tsohon shugaban ƙasar Donald Trump na sauya sakamakon zaɓen 2020 ya fara ne tun kafin ranar 6 ga watan Janairu. Yayin da suka mai da hankali akan yunƙurinsa na tsoratar da manyan jami'an tsaro na ƙasar, inda ya matsa wa Attorney General da dama lamba da su sauya sakamakon, kuma barazanar maye gurbin wanda ya ƙi yin hakan.
Donald Trump didn't just want the Justice
Donald Trump ba wai kawai yana son ma'aikatar shari'a ta yi bincike ba, ya buƙaci ma'aikatar shari'a ta taimaka ta halasta ƙaryarsa don a ce zaɓen da aka yi akwai maguɗi.
The election corrupt.
'Yan jam'iyyar Republican biyu da suka kada ƙuri'a don tsige Trump saboda rawar da ya taka da ta janyo tarzoma, sun ce shugaban ya san cewa abin da yake ikirari ƙarya ne.
Donald Trump knew this was a lie.
Donald Trump ya san wannan ƙarya ce, tuni ma'aikatar shari'a ta sanar da shugaban ƙasar akai-akai cewa binciken da ta gudanar bai gano cewa an aikata maguɗi da zai sauya sakamakon zaɓen 2020 ba.
Election.
What I'm just asking you to do is just say.
Abin da nake so ka yi shi ne ka ce an yi maguɗi, kuma ka bar sauran a hannuna da 'yan majalisar jam'iyyar Republican. Wannan matsin lambar ya kai kwanaki 3 kafin harin ginin majalisar, lokacin da Trump ya fuskanci muƙaddashin Attorney General Jeffrey Rosen Inda ya yi barazanar maye gurbinsa da Jeffrey Clark, wani ƙaramin jami'i da ya goyi bayan iƙirarinsa na ƙarya.
Corruptly attempted to pressure Vice President Pence.
Masu binciken sun ce waɗannan jami'ai sun kare dimokuraɗiyyar Amurka ta hanyar ƙin amincewa da Trump.
He was willing to sacrifice our republic to prolong his presidency.
Ya kasance a shirye ya ɓata dimokuraɗiyyarmu don tsawaita shugabancinsa. Ba zan iya tunanin wani abin kunya da ya fi wannan da shugaban ƙasa zai yi ba.
I can imagine no more dishonorable act by a president.
Muna matuƙar godiya ga waɗannan mutane da kuka ji daga wurinsu yau, shugabanni na gaskiya da suka tsaya kan adalci.
We owe a great debt of gratitude to these men you've heard from here today. Real leaders who stood for justice.
Sabbin bayanai da aka bayyana a sauraron bahasin sun kuma nuna cewa rabin dozin na 'yan Republican abokanan Trump a majalisa sun nemi kariya ta yafe laifukansu daga fadar White House bayan da suka kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da sakamakon zaɓen.
The only reason I know to ask for a pardon is you think
Dalilin da za a nemi afuwa shine idan kuna tunanin kun aikata laifi.
a crime.
Kwamitin binciken harin na 6 ga watan Janairu zai iya ba da shawarar gurfanar da masu laifi ga ma'aikatar shari'a ta Amurka bisa ga bincikensa. Za a ci gaba da sauraron bahasi a bainar jama'a a watan Yuli.
Kotun Kolin Amurka ta yi fatali da hukuncin Roe v. Wade da aka kwashe shekaru da dama ana amfani da shi, wanda ya ba mata 'yancin zubar da ciki a ƙasar. Dama ana sa ran kotun za ta yanke wannan hukunci biyo bayan wani tonon silili a farkon wannan shekarar. Yanzu dai jihohi za su yanke shawarar ko za su ba da izinin aiwatar da tsarin. Wakiliyar Muryar Amurka Laurel Bowman ta haɗa mana wannan rahoton.
Masu fafutukar hana zubar da ciki a faɗin Amurka sun yi murnar nasarar da suka samu. Kotun Ƙolin Amurka ta zartar da hukuncin da aka daɗe ana jira na soke Roe vs. Wade, wato hukuncin shari'ar da aka yanke a shekarar 1973, wanda ya ba da kariya ga mata masu neman zubar da ciki a ƙarƙashin kundin tsarin mulki. Muna nan don mu taimaka muku idan kuna da yara, idan kuna buƙatar taimako.
We're here to celebrate.
Mun zo nan ne domin mu bayyana farin cikinmu, mun yi murna sosai da hukuncin da kotu ta yanke na soke Roe vs. Wade. Dama wani abu ne da muka shafe shekaru muna gwagwarmayar ganin an yi. A wani jawabi da ya yi jim kaɗan bayan sanarwar, Shugaba Joe Biden na jam'iyyar Democrat ya yi ƙoƙarin kwantar da hankalin masu fafutukar kare haƙƙoƙin zubar da ciki. Ya kuma yi kira ga Majalisar Dokokin ƙasar da ta yi dokar da za ta tsara 'yancin mace na zaɓar zubar da ciki idan tana so.
It was three justices named by one president, Donald Trump, the core of today's decision to upend the scales of justice and eliminate a fundamental right for women.
Alƙalai uku da tsohon Shugaba Donald Trump ya naɗa su ne a gaba wajen yanke shawarar da aka yi yau na yin watsi da hukuncin adalci da soke ɗaya daga cikin haƙƙoƙin mata masu muhimmanci a wannan ƙasar. Binciken jin ra'ayoyin jama'a na kamfanin Gallup na baya-bayan nan da aka yi ya nuna ƙwarin gwiwar da jama'a ke da shi a kan kotun ya ragu da kashi 25 cikin ɗari. A ra'ayoyin alƙalai masu rinjaye su shida da suka goyi bayan soke hukuncin, sauran uku kuma suka yi akasin haka. Mai Shari'a Samuel Alito, mai ra'ayin mazan jiya, wanda Shugaban Amurka George W. Bush ya naɗa, ya rubuta cewa kundin tsarin mulki bai ambaci batun zubar da ciki ba, kuma babu wani tanadi da kundin ya yi don kare zubar da ciki, ciki har da sashen kundin na 14 da aka yi wa garambawul. A maimakon Kotun Ƙoli, yanzu jihohi ne za su yanke shawarar ko su ba da izinin zubar da ciki ko a'a, a cewar ra'ayin.
We're about to enter sort of the Wild West.
Muna gab da komawa zuwa wani lokaci a can baya a nan Amurka da aka yi ta samun rikicin shari'a tsakanin yankuna. Akwai kusan jihohi 13 da ake da dokar hana zubar da ciki da ba a aiwatar ba da yanzu za a aiwatar da su ba tare da ɓata lokaci ba. Suna da dokokin da za su fara aiki nan take. Dukansu kusan jihohi 26 da za mu sa ran za su hana zubar da ciki.
Abortion.
Matakin zai sa a kan dole mata su tsallaka zuwa wasu jihohin don zubar da ciki. Ana sa ran kusan jihohi 15 za su yi ƙoƙarin kare haƙƙoƙin zubar da ciki, yayin da sauran jihohin kuma za su kasance a tsaka-tsaki. Masu fafutukar kare haƙƙoƙin zubar da ciki na kallon hukuncin a matsayin cin zarafi a kan 'yancin haihuwa da sirri.
Well, as my sign
To kamar yadda rubutun allona ya ce, zan taimaka wajen zubar da ciki, ba za mu daina zubar da ciki ba.
We are going to fight.
Za mu mai da martani ta hanyar zaɓar mata da yawa a Majalisar Dokokin ƙasar da Majalisar Dokokin Jiha zuwa Majalisar Zartarwar Birni.
Matan da suka fahimci batun kuma za su shiga sahun gaba don ganin an yi dokar da za ta soke wannan mummunan hukuncin. Amma ga masu adawa da zubar da ciki sun ce matakin nasara ce ga rayuwar bil'adama. Hukuncin bai zo da mamaki ba. A farkon shekarar nan an fallasa batun ga kafafen yaɗa labarai, abin da ya sa 'yan rajin kare haƙƙoƙin zubar da ciki gudanar da zanga-zanga. Kuma tuni jihohi a faɗin ƙasar suka fara sauya dokokin zubar da ciki.
Wata ƙungiya mai zaman kanta da ke bunƙasa zaman lafiya a garin Jos da ke arewa maso tsakiyar Najeriya ta yaye wasu ɗalibanta da suka koyi haɗa abinci na wasu ƙabilu da ba nasu ba. Ƙungiyar Building Relationship in the City Center ta ce tana gwajin amfani da dabarar koyon girki ne don ganin yadda mutane na ƙabilu da addinai daban-daban za su zauna lafiya a cikin al'ummar da ta fama da rikici da yawa. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton.
Bayan sun shafa makonni suna samun koyarwa kan girke-girke, yau ce ranar da ake yaye waɗannan mata.
Alhamdulillahi, ta fannin girke-girke gaskiya mun koyi abubuwa daban-daban wanda a ce ma wani abun sai dai ka gan shi a titi ko ka gan shi wasu suna ci, ka dinga jin kamar kana kyamatar cin shi, amma kuma sai gashi da ya zo kusa da kai sai ka yi abun, ka yi testing ɗin shi, kuma ka ji ya ba da ma'ana.
We learned shawarma.
Mun koyi yadda ake yin shawarma, kek da dai girke-girke iri-iri wanda akan yi da shinkafa da kuma sauran cimaka kamar masa, ɗan wake da sauransu. Gaskiya abin ya yi daɗi.
Baya ga koyon girke-girke, uwa uba waɗannan mata na Musulmi da Kirista sun koyi yadda za su zauna tare da junansu, su yi ta'amali ta yadda za su samu fahimta a matsayinsu na bil'adama ba tare da la'akari da bambancin addini ko ƙabila ba.
Irin namu tsarin da muke gabatarwa a nan BRIC, za ka ga cewa yana ba da result mai kyau. Saboda za ka ga cewa a farkon zuwa za ga Kirista da Musulmai sun zo sun ware kansu kamar ba sa so su zauna waje ɗaya, amma daga baya sai ka ga an zo an zama abokanai har ana ziyartar gidajen juna. Dan yanzu haka akwai ɗan storin da aka bayar na cewa akwai wata wanda ta yi babbar ƙawa wa ƙawarta musulma kuma ita Kirista ne a lokacin aure.
Tun da rikice-rikicen addini ya fara barkewa a shekarar 2001 a Jos ɗin da kewayenta, birnin na Jos da ke arewa ta tsakiyar Najeriya ya rabe. Unguwanni ko mazaunin Musulmai daban, unguwannin Kiristoci daban.
Ta ɗauka ko zan zo ga Hausawa ne duka, ko zan zo ga kabilu ne duka, sai na zo na ga a it's a mixed abin society, kuma ana koyan abu ɗaya, kuma ana son juna. Wannan abun ya daɗa ƙara mun farin ciki, kuma ya sa ban yi da na sanin da na kawo dota na ba.
Kuma ƙungiyar Building Relationship in the City Center, wato BRIC, wacce ta shirya wannan horaswa, wacce wani baturen ƙasar Amurka mai suna Toby Apps ya assasa, tana kawo irin waɗannan koyaswa ne da ma wasu domin Musulmi da Kirista su zo tare su yi mu'amala da za ta ɗabbaka ƙarin fahimta da zumunci tsakaninsu.
I remember one day when one man was
Na tuna wata rana da wani bawan Allah ya shigo yake tambaya ko nan asibiti ne? Sai na ce da shi eh, asibiti ne amma ba irin wanda ake zuwa karɓan allura ba. Asibiti ne inda muke sanya ƙauna da haɗin kai cikin rayuwar al'umma.
It's really an interpersonal relationship.
Gaskiya alaƙa ce ta ƙud da ƙud inda muka fahimci al'adun juna da yadda kowa yake gudanar da rayuwarsa. Kuma muhimmi a gurina shine ƙauna, haɗin kai da abotar da muka ƙulla. Na yi ƙawaye da ko da mun rabu a nan za mu ci gaba da zumuncinmu.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna miƙa saƙon godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Ni Zahra Aminu Fage daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku, mu kasance lafiya.